Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les super étudiants, comment allez-vous? J'espère que vous êtes là en bonne santé et bon moment. ‘Yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokacin, sannan sannunmu da sake kasancewa da ku a tashar mu ta Makaranta TV domin koyon yaren Faransanci. A kamar yadda na muka saba, yau na zo mana da darasi wanda yake ɗauke da wasu kalmomi wanda zai koyar da kai yaren Faransai, sannan kuma kalmomin duk wanda yake mai da hankali a inda ake yin Faransai, ko da bai san waɗannan kalmomin ba, ya san a koda yaushe yana jin su saboda ana yawan amfani da su. To don haka zan yi mana cours a kansu yau. Don haka idan kuka shirya, sai ku ɗauko cahier ɗinku da alƙalami, wato stylo, duk abin da muka rubuta sai ku rubuta tare da fassara insha Allah, kuna maimaitawa, wataran kuma za ku yi da masu yi. Kuma na san kalmomin suna da matuƙar amfani sosai saboda a koda yaushe, ko ba dukansu ba, idan ka raba kashi 70 cikin 100, to za ka na jin dukkan kalmomin ana amfani da su. Don haka ko wasu kalmomi ne, sai ka je ka bi mu cikin darasi insha Allah. Yanzu zan zana mana su dalla-dalla. Kafin mu je mu fara darasin kuma, matuƙar ka kasance yau ne farkon haɗuwarka da tashar Makaranta TV, ko kuma dama kana kallon darussuka ka manta baka danna alamar s'abonner ba, to sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar s'abonner, sannan surtout n'oubliez pas la cloche de notification pour ne pas rater notre prochain cours, wato alamar nan ta ƙararrawa, ka danna kanta, da haka a kodayaushe idan muka saki darasi zai iso gare ka. Sannan sanarwa zan ce ko kuma shawara ga waɗanda suke sabbi a cikin tashar nan, ko kuma idan dama ka tsufa a cikin tasha amma baka yi wannan abun ba, to ina mai tunatar da ku cewa idan kamar yau ne ka haɗu da tashar Makaranta TV, kada ka ce yau ce Makaranta TV ta fara koyar da darasi, ko kuma a'a, a inda ka samu bidiyon kana jiran bayan kwana 5 ko kuma kwana 10 sake saka wani darasi sannan za ka leƙa. A'a, ka shiga cikin tashar Makaranta TV, za ka samu bidiyoyi, musamman ma in ka je gefen playlist, in Allah ya sa ka san inda ake shiga playlist, za ka samu conjugaison du verbe, za ka samu grammaire, vocabulaire, sannan za ka samu apprendre l'alphabet, abubuwa da yawa za ka same su. Don haka za ka ci gaba da karatu. Idan kuma ka ɗaura darasi sabo, to shi ma za ka shiga ka kalla ka ƙaru. Don haka muddin idan kun shirya da niyyar koyon yaren Faransanci, to tashar Makaranta TV ita ce ɗaya tilo wadda take koyar da yaren Faransai a Hausance. Don haka za ka iya gayyatar ɗan uwanka, ‘yar uwarka, ko ɗan uwanki ko ɗan uwanka na kusa na nesa domin su shigo cikin tashar nan su samu su amfana. Da haka kuma raba wanda kuke yi muna gani, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Da haka ku ci gaba da raba mana tashar nan, insha Allah za mu na kawo muku darasi akai-akai. Da haka kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa, ita ma kuma akwai aikin da take yi, musamman ma ga platform ɗin YouTube, za su iya raba bidiyon nan ya watsu ga mutane da dama, sannan kuma waɗanda suke da buƙata za su iya yin abonnement. Don haka kada in cika ku da surutu ko in ce bayani. Don haka mu je mu fara mu ga wani kalmomi ne waɗanda ake amfani da su a français à tous les jours. Phrase simple pour apprendre le français. Kalmomi ne haka na koyon yaren Faransai. Qui, qui, waye. Qui, waye. Tu es qui? Waye kai? Qui, waye. Tu es qui? Waye kai? Tu es qui? Waye kai? Qui est mort? Wa ya mutu? Qui est mort? Wa ya mutu? Qui a vu? Qui a vu? Wa ya gani? Qui a vu? Wa ya gani? Quand, yaushe.
Quand, yaushe. Depuis quand, tun yaushe. Quand, yaushe. Depuis quand, tun yaushe. Depuis quand, tun yaushe. Jusqu'à quand, har yaushe. Jusqu'à quand, har yaushe. Tu sais, tu sais, ka sani. Tu sais, ka sani. Wato wataƙila abin da ake tambayan ka ɗin ka san abun, ta yiwu yare ne kaman Faransai, Hausa, English, abubuwa da yawa, ko Espanyol, ko abubuwa da yawa dai, ko dai abubuwa na more rayuwa haka. Inda aka ce maka tu sais, ana nufin ka iya shi, wato ka san wannan abun, ka iya shi kenan. Tu sais, ka iya. Tu peux, za ka iya. Tu peux kaman yin abu, za ka iya. Tu sais kaman ka sani, tu peux kuma yana nufin ka iya. Qui sait, wa ya sani. Qui sait, wa ya sani. Ta aka ce tu sais, ka sani, nan kuma aka ce qui sait. En tout cas parmi vous, wato kuna da dama, ana tambayan, ana so a samu mutum ɗaya wanda ya san wannan abun. Qui sait, wa ya sani. Si c'est toi, tu veux dire c'est moi et tu vas expliquer. Idan kai ne, za ka iya ɗaga hannu ka ce ni ne. To wataƙila abun da ake tambayan ka za ka iya zana ko me ake nufi tunda ka san shi. In ma na aiki ne, za ka iya ka yi wannan aikin tunda kai ka san shi. Je suis prêt. Je suis prêt, wato kaman je suis prêt. ‘Yan uwa, kuna taya ni fa, saboda fidda kalmar wani yare a cikin kalmar yare gaskiyan in ban manta ba akwai wani darasi wanda na yi ma na faɗa muku wannan abun yana da matuƙar wahala sosai. Amma je suis prêt, misalin da zan bayar, kaman ka samu abokinka ka ce wane, gobe za mu yi tafiya, ko kuma ka ce mishi gobe za mu je guri kaza, ko kuma gobe za mu yi aikin abu kaza. To sai ka dawo, in ka dawo ka tambaye shi wane, ya wannan abun, in kamar shi ya riga ya shirya, ko tafiya ce ma, zai ce maka je suis prêt, wato shi ya riga ya shirya. In ma tafiya ce, je suis prêt, ya shirya ma tafiyan. In kuma aikin ne, wato je suis prêt, ya shirya ma aikin. Ko kuma koyon yare ma, in ya yi niyan, in ka dawo ka same shi zai ce maka je suis prêt, wato kaman ni na riga na shirya. Kawai kana bari wannan wajen sai aiwata wannan abun da ake buƙatan ka yi shi. Shine ma'anar je suis prêt, wato kaman na shirya, a tsaf nake, na shirya kaman ko wataƙila dai kaman da na gaya muku abun da aka tambaye ka dai kana nufin kai dai ka riga ka shirya ma wannan abun, je suis prêt. Misali kaman ko ka je ka tambayi, ka yi tambayan, ka tura dai amma tambaya wataƙila wajen iyayen yarinyar da kake nema, kuma Allah ya sa an yadda an baka. To idan su waɗanda suka je tambaya, idan Allah ya sa ma mahaifanka suna raye, idan su suka tafi, walillahi alhamd. Idan kuma ba sa nan, ko kawanninka, ko kuma kana wani guri mai nisa, waɗanda dai kuke mutunci da su suka je suka yi tambaya, to in aka ce aka yarda musu akan cewa eh, an baka, to me ya rage? Tunda an yanka sadaki da wasu abubuwa, to idan suka zo za su iya tambayan ka tu es prêt, ka shirya? Za ka ce oui, je suis prêt, domin ko abin da za a yi auren da shi ko wanda za a bayar haƙƙi ne wanda yake bisa kanka, kana da shi, to za ka ce je suis prêt. Shine misalin je suis prêt. Ne fais pas ça, kada ka yi wannan. Ne fais pas ça, kar ka yi wannan. Ne fais, wato fais kaman yin wani abu. Ne fais pas ça, kar ka yi wannan. Il mérite, ya cancanta. Il mérite, misalin il mérite, kaman kayi abu na jarumta, to sai mutanen gari su taru su ce gaskiya wane ya yi abun jarumta, to bari mu ma Mu saka mishi da alkhairi ko kuma mu mishi wata kyauta wadda ba zai taɓa mantawa ba. To idan za a ce eh, ya cancanta, to shine ma'anar il mérite. Misali kaman akan harkar ball, idan lokacin da za a ce Ballon d'Or wa za a ba, Messi ko a Cristiano Ronaldo ko su Kylian Mbappe. To idan aka zauna, idan aka duba eh, wane ya cancanta, to za a ce il mérite, eh, ya cancanta a bashi, shine ma'anar il mérite. Sannan kuma sai kalma ita ce ta ƙarshe, sannan kuma ina ganin in ba sa'a ba ana yawan jin ta fiye da su waɗanda muka zana, in kama aka cire qui ko tu es qui, tu es qui ma bata cika zuwa ba, amma kalmar pourquoi, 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 saboda me, saboda me, saboda me, shine ma'anar pourquoi. To a duka yau darasin namu nan zai tsaya akan kalmomi na koyon yaren Faransai, wato phrase simple pour apprendre le français. To matuƙar wannan darasin ya yi maka kyau, ya yi miki kyau, za ka iya danna mana alama nan ta babban yatsa domin tana taimakawa sosai wajen tashar ta haɓaka ta je ga 'yan uwa waɗanda suke da niyyar su koyi yaren Faransai. Wato akwai abu ɗaya wanda yake burge ni da karatun en ligne, wato online, waɗanda suke yin yaren English, saboda yanzu a tashar nan mutum 1,500,000, 100,000 za su yi abonnement, kuma ana yin darasi za a saka zai je ga kowa, sannan kuma kowa zai karanci wannan darasin da aka yi a lokacin da ya ga dama, a lokacin da ya zaɓa wa kansa, sakamakon wancan karatun da aka saba na class. Idan aka ce ƙarfe 7, lallai sai ƙarfe 7. Idan aka ce 8, za ka je 8. Idan kuma aka shafe wani abun a tableau, to sai waɗanda suke da shi a kaye. Shi kuma wannan yanzu akwai darasin da aka ɗora na shekara ɗaya, shekara 2, duk yana nan, kuma za ka iya ka je ka karanta. To shine karatun en ligne yana da matuƙar amfani, amma har yanzu wasu 'yan uwa ba su gama fahimtar shi da kyau ba. To kun san komai ya zo a hankali, dama an ce da rarrafe ne yaro yake tashi. Don haka ku ci gaba da raba mana tashar nan a réseaux sociaux kamar yadda kuka saba, sannan kuma za ku iya gayyatan 'yan uwanku na kusa da na nesa domin su shiga su koyi yaren Faransai cikin sauƙi. Don haka sunana Abdulmajid, ga waɗanda suke sabbi ba su sani ba, don haka yana ce muku au revoir au prochain cours.